'Yan bindiga sun shiga uku a hannun 'yan sanda yayin da suka kai musu wani mummunan farmaki. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon. In wannan ne farkon zuwan ku, don Allah ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, kana ku sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. An kashe 'yan bindigar da suka ɗaure babban ma'aikaci a cikin rami. 'Yan sanda sun hallaka masu garkuwa da mutane guda uku yayin musayar wuta a maɓoyarsu a jihar Akwa Ibom. Jami'an sun ceto wani lauya, Barista Emmanuel Obengama, tare da 'yar uwarsa daga hannun masu garkuwar. 'Yan sandan sun bayyana cewa sun ci gaba da ƙoƙarin cafke waɗanda suka tsare domin gurfanar da su a gaban kuliya. Rahotanni sun nuna cewa an fafata ne da miyagun a maɓoyarsu a ƙaramar hukumar Abak a yau Alhamis. Jaridar Leadership ta wallafa cewa 'yan sandan sun ceto wani lauya mai suna Emmanuel Obengama, wanda darakta ne a ma'aikatar shari'a, tare da 'yar uwarsa da aka sace a ranar Laraba. Kakakin rundunar 'yan sanda ASP Timfon John ya tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa suna ci gaba da farautar sauran miyagun da suka tsere. Masu garkuwa da mutanen sun yi wa Barista Obengama da 'yar uwar tasa kwanton ɓauna a hanyar Abak Iko Abasi yayin da suke dawowa daga gida.